Bayan jiran mintuna 333, yau shi ya ba su maki uku, hakan sai ya kasance da sambarka a filin wasa na Santiago da ƙwallayensa guda biyu, sai suka kasance na farko a gasar cin kofin La Liga. Daga yanzu lissafin nasa zai fara. Wasanni guda ukun farkon La Liga abin ya kasance babu daɗi, cikin ƙaguwa da zumuɗin cimma mafarkansu domin sabbin 'yan wasan su ba da gudunmawa. Hakan sai ya zo musu a ɓalɓalce, sabon namba 8 ɗinsa a rikici wa ɗan wasa irin ta Tchouameni abin babu daɗi, tsakiyar Real Madrid ɗin sai ta ruguje. Da alhini tare da kewar ɗan wasa Toni Kroos, hakan sai ya sa wasu sumbatu a teburin faɗa 'yan kasan magantu. Rashin Jude Bellingham ya ba su matsala. Eduardo Camavinga ba dawo kakar da shi ba a gasar cin kofin La Liga daga lissafin, hakan sai ya kasance abin ya ɓalɓalce, fatan ina ne madafarsu shine lissafin. Dama an ce ba rabo da gwani ba ai samun kamar sa shine fama. Federico Valverde sabon namba 8 yau shine ya taimaka wajen samar da ƙwallon farko wa ɗan wasa Mbappe a gasar cin kofin La Liga ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid. Daga lissafin ƙwallon farko a filin wasa na Santiago Bernabeu lokacin canjin ɗan wasa Mbappe mun ga girmama. Miƙewa tsaye suka yi suna tafi da nuna jinjina wa ɗan wasa Mbappe bayan an tashi daga wasan. Daga furucin ɗan wasan, cimma mafarki ne cin ƙwallo a filin wasa na Bernabeu a gasar cin kofin La Liga sai ya kasance na farko. So na suke ko na ci ƙwallo ko ban ci ba, wannan girmamawa ce da nake samu daga gare su. Daga furucin ɗan wasa Mbappe batu akan magoya bayan Real. Nuna kulawa da soyayya ya fi musu cin ƙwallon daɗi, shine dalilin da yasa suka ce Real Madrid ta fi soyayya daɗi. Daga lissafin kyautar bada penalty wa ɗan wasa Mbappe daga ɗan wasa Vinicius Junior da Sambarka. Furucin Carlo Ancelotti idan kun tuna kafin wasan, bari ku ji yanda abin. Ɗan jarida da tambayarsa ya gumurzun duka fanartar Real Madrid wa amsar Carlo Ancelotti, Vinicius Junior ko kuma Mbappe za su yanke hukuncin wanda zai doka a wasan yau. Sai muka ga Vini Jr shi ya ɗauka ya ba Mbappe. Daga lissafin bugun fanartin ƙwallo ta biyu wa ɗan wasa Kylian Mbappe, hakan sai ya zo da sambarka. Na ji wani a teburin faɗa ba da ƙwallon da yawa Mbappe ya fi min daɗi wa cin ƙwallon, in ji 'yan Madridistan da ra'ayinsu. Haka dai lissafin nasu zai tashi, sun doke Real Betis da ci 2-0 daga taimakon ɗan wasa Mbappe, shi ya kasance man of the match da ƙwallaye guda biyu a funsa daga lissafin mafarin farko. Sai mun haɗe da ku a comment section, ya kuke ganin abin zai kaya?